Wani ma an san me ike, mutum nawa ne a nan garin suke hayin benda.
Ni fa harka babba nake yi, ba na bin gidaje, gaskiyan magana.
Otal?
Sosai.
Ni kuma bana zuwa otal saboda rayuwa. Saboda wallahi yan hizba sun baza komarsu, ni kuma bana son abin da za a zo muna wallahi tallahi da su.
Ashe kana tsoron su ma kenan.
To din da ne mai kan ban ji murya ka, wallahi ba na jin
Ni ma in ban ji muryar ki ba bana jin daɗi. Sai yanzu zuciyata tana ta farfasa.
Gaskiya.
Wata baiwar Allah ce wallahi hajaran majaran ba ta da lafiya. To nake so da Allah da Annabi a je a duba ta.
To shazaki ne ita ko dan tsito ko kuma wane ne a kanta?
Unguli ni ya zan sani. Ai in ba kai ba ni ba zan iya sanin wannan abu. Amma dai so nake kafa ta kafa ka zo.
Ya kuma ɗauke ɗayar. Wane ne kuma banda mijin iya? Wa yake tungume tungumen nan?
Ku daina zargi.
Abinda
Kaga idan ka ɗauri ka da ku duk wa'annan abu guda ukun nan da ka ɗauke, wallahi sai ka fito da shi. Wallahi sai ka fito da shi. Saboda ni na gaji da ka ganni gaisuwa ka dinga marere sha marere ce banza marere ce wofi.
Kaga wannan ita kuma kowar hazo kenan. Ka san akwai wani alhaji, akwai wani aljani, shi ba alhaji ba, shi kuma ba malami ba. To wannan shi ne yake rikita mata.
Ka bani na sha zama, na sha zama, na yi ta neman ka a waya. Ban samu waya ka ba.
Kin san yanzu ba waya a hannuna. Tun san da dai mun taho nan yan awaki mun je ɗaurin auren wani abokinmu. To kuma daga baya dai nan a hanya a yan awaki suka karɓe ta. To kuma kin san yadda rayuwa take. A haka ma wai sun ce dan sun ga mutunci na ne da sai sun ajiye min wuka aka.
Musa ɗan